Gwamnati kuma muna ƙara ba ta haƙuri. Abin da aka yi a nan jihar Katsina, muna yaba ma gwamnatin jihar Katsina. Ɗaliban nan da aka ɗauka 300 da wani abu daga Kankara, aka tsaya tsayin daka aka amso su, wallahi muna yaba ma gwamnati, muna mata addu'a, Allah ya saka mata da alkhairi. Jami'an tsaron mu, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma kuma maganganun da suke, muna musu nasiha su ma gwamnati, gara su ce mana ɗaliban nan 344 kowane da aka bada miliyan 2 aka amso shi, mun yi ganin sun yi bajinta. Amma wallahi su gaya mana kyauta aka amso, wallahi ba mu yadda ba, gaskiya bane. Kuma mu bajinta su gaya mana cewa dukkan talaka ya yarda in suka ba da kuɗi suka amso, ai sun yi jihadi, sun taimaki talaka. 'Ya'yan nan ai na mutanen jihar Katsina ne. Ina tsammanin ba ƙaramar hukumar da ba 'ya'yan su garin a makarantar nan. Saboda haka ko nawa aka bada aka amso daidai ne, ba laifi ba ne. In bayan an amso, in suna da wani abin yi su tashi su yi na gaskiya. Amma su ce kyauta suka amso su, wallahi ya nuna mana tare suke da su kenan. Tabbas ba wani kokwanton komi. In suka ce to zare masu ido suka yi ko lallashin suka yi suka ba su yara 344 a ce kyauta, ba gaskiya bane wallahi. Su bar faɗa irin wannan magana. Gwamnati, muna yaba maki kuma muna yake addu'a ta alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Amma don Allah ya rika faɗa mana gaskiya. Dukkan muna da hankali ba. Wasu mu daga cikin wasu su ma hiku shekaru, wanda suke ƙanana ma kuma ku sani talakan ku masu hankali ne. Ku rika faɗa musu magana wadda take hankali na kamawa. Amma a ce wai kyauta aka amso, ba a halba harsashi ko ɗaya ba, ba a ba da ko kwabo ba, ba gaskiya ba ne. Kuma ba ƙara maku daraja yake ba. Irin wannan magana yana nuna akwai kumbiya kumbiya cikin harkai kenan. Kun san inda suke, kun san inda 'yan ta'adda suke, har za ku je ku lallashi.